Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna mun yi wannan sallar Juma'a, kuma godiya har wa yau zuwa ga imam da ya ƙaddamar muna wannan huɗuba. Fatar Allah ya sanya shi a cikin mizani hasanati. Kamar da kuka ji, huɗuba ta yi tsokaci game da darussa da kuma abin lura game da hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun ji darussa daban-daban tun kama ga zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah umarce shi ya hijira, abin da ya faru na gayyatar abokin shi, surukin shi, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, da abin da ya haɗu a kan hanya tun kafin a bar garin Makka, da bayan an bar garin Makka kan hanya, bayan kan hanya har zuwa aka shiga Madina, da kuma irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin almuhajirun da ansar, irin soyayyar da ba a taɓa yin ta a duniya ba, wadda kuma ba za a sake yin ta ba, wadda mutum ne zai ce ma wannan ɗan uwan da annabi ya haɗa ‘yan uwantaka tsakaninsu cewa ka zo mu tafi gidana, matata wance da wance, duk wadda kake so in sakan ma ka aura. Allahu akbar. Duk wadda yake so, ba wai a'a ga wadda ba ni so ba in sake ta, a'a wadda kake so. Ku duba yanzu mutum ko da mu ce saka yana baƙin ciki wani ya aure ta, yana jin haushi, amma yanzu matar da kake tsananin so ka iya sake ta ya aura. Allahu akbar. Dukiya ya raba biyu ya baka rabi, gida ya raba biyu ya baka rabi. Ina aka taɓa yin wannan a duniya? Babu hasada, babu gilla. Wannan sai aljanna. Kamar da Allah maɗaukakin sarki ke cewa wana za'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwana, sai mu cire wani duk ƙyacewa da wata hasada da wani jiyayya tsakaninsu. Wannan sai aljanna. Fatar Allah ya sa wannan darussan da muka ji a wannan huɗuba su kasance abubuwan lura, su kasance darussa gare mu na abin da ya rage mana sauran rayuwa. Bayan wannan, a ƙarshe mun ji an yi magana game da abin da ya shafi insecurity, rashin tashin tashina, musamman abin da ya faru a kwana-kwanan nan, abin da ya faru na arnan Jos suka tare 'yan uwa matafiya sun dawo daga wasu wajen ziyartar shekhin malaminsu. Bayan sun dawo aka kama su, aka yanka, aka yi musu kisan gilla, kisan walakanci. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba dan komai ba, dan dai suna musulmi. Kuma wannan ƙasar da sunan musulmi suka fi yawa, wannan ƙasar da sunan shugabanni musulmi ne. Mun gani, amma shiru kake ji. Da yanzu su aka kama aka wa wannan, da kamar duniya ta tashi. Shugabanninmu suna jin tsoron su yi magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya muna a ƙarshen duniya za mu kasance abin nan kamar da kasan idan an tara abinci za a zo cikin ɗan lokaci, cikin no time, wannan ya sa hannu, wannan ya sa hannu, nan da nan a gama da abincin. Sai sahabbai suka tambaya Rasulallah, suka ce ya ma'aiki, shin wai lokacin ƙarshen duniya saboda rashin yawan musulmi? Annabi ce wallahi kuna da yawa, amma rashin yawan banza. Kuna da yawa amma bai da amfani. Kuma dalili shine son duniya da gudun mutuwa. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanninmu suna son duniya, suna gudun idan zaɓe ya zo su yi hasarar ƙuri'un da za a zaɓe su, kuma suna tsoron arna. Wannan a wannan ƙasar mun san kafin wannan lokaci musulmi shi yake da ta faɗa, shi ake tsoro, shi ake jiran a ji magana shi, shi yake da dattako, shi yake iya tsawatawa. Amma yanzu annabi ya gaya mana cewa muna da yawa, haka muke kamar yawan tunkuɓa, irin wannan sharar da ruwan sama idan ai ruwan sama yake ɗoka. Don haka jama'a, wallahi wannan ƙasƙanci da muka shiga ciki wanda shugabanninmu suka kai suka samu a cikin wannan. Don haka muna kira ga shugabanni masu mulki, na farko su ji tsoron Allah, sannan na biyu su sani cewa wallahi sai Allah ya tambaye su. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa da albagla alfadari zai yi tuntuɓe.
A Iraki. Sai gobe alkiyama Allah ya tambaye ni, ya Umar, me yasa alfadarin nan baka saisaita hanya, baka yi hanya mai kyau har yayi tuntuɓe ya faɗi? Yanzu alfadar fa wanda a ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai mai da su ƙasa. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Lokacin da kafiri zai ga an ce dabbobi bayan Allah ya yi ramuwa ko wata dabba ta rama, a ce duk su zamo turbaya, kafiri zai ce da dai shi jaki ne yau a ce mai zama ƙasa ya huta. To jakin da zai zama, alfadarin da zai zama ƙasa gobe kiyama, shi fa Allah sai ya tambayi shugaba akan tuntuɓen da ya yi saboda ba a gyara mashi hanya ba. Ina ga shugaban da suka buga ana kisan al'umma. Don haka muna kira ga shugabanni, wallahi sani sai Allah ya tambaye su. Kuma wannan ɗan abin da shugabanni ke tsoro ɗan lokaci ne fa. Yanzu shekara 5 in Allah ya kai mu, da yawansu sun mutu. Shekara 10 in Allah ya kai mu, da yawansu sun mutu. Kila ma mu ma muna ciki. Wai to ina son ku gane cewa duniyar nan ba komai bace. Shin yanzu a nan ba ma kada mu je da nisa, 1999 zuwa yanzu da aka demokarasiya ta dawo, shugaba nawa ka san wanda yake cikin mulki da wanda yake cikin jam'iyya, mutum nawa ka san suka mutu? Shugaban ƙasa nawa ka san yana mulki ya mutu a ƙasan nan? Gwamna nawa ya mutu? Ɗan majalisa nawa ya mutu? Suwa nawa aka fara mulki ba a ƙare da su ba? Maganar banza, maganar mulkin banza. Wallahi kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Don haka wallahi shugabanni, mulkin ku zai ƙare, za ku zama kam lam yakun, ba a taɓa yi ba. Duk mulkin ku ba ku kai na Fir'auna, duk mulkin ku ba ku kai na Hamana. Ina Fir'auna, ina Hamana? To don haka ko ku yi abin da ya kamata ku yi, ko ku sani wallahi Allah zai tambaye ku. Wallahi Allah zai tambaye ku duk jinin da aka zubar a wannan ƙasa, wallahi sai Allah ya tambaye shugabanni. Muna son haka ko ba mu son haka, mu yi munafuci mu ƙi faɗa, mu ji haushin wanda ya faɗa, mu ce me duk abin da za ku ce, gobe za mu haɗu wajen Allah. Mu mun faɗi hakkinmu, abin da muke iya yi, Allah ya gani. Su kuma shugabanni su yi abin da suke yi, ko gobe wallahi gaban Allah duk jinin da aka zubar da kidnappers da aka kama, wallahi su hujjace shugabanni wajen Allah. In mutum bai iya shugabanci fa, bai kamata ya karɓi abin nan mulki ba fa. Ba wai shugabancin ƙasa gaba ɗaya ba, a aure ma, aure fa na mace guda an ka ce kada ka ƙara idan sai kana da adalci. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Aure fa matarka aka ce in baka iyawa kakka ma ƙara guda. To don me zaka karɓi shugabanci baka iya abin nan? In baka iya kai resigning. Duk wanda bai iya shugabanci bai kamata ya karɓi shugabancin nan ba. Dama shugabanci nauyi ne, hidima ce ga al'umma. Ba wai al'umma za su zama bayanka ba, kai za ka zama bayinsu. Annabi ya ce sayyidul qaumi khadimuhum. Shugaban mutane wanda a shugaba naturally shine wanda ke musu hidima, shine bawansu. Haka Allah zai tambayi shugabanni. Haka duk wanda magana, duk mai cewa wani abu ya daɗe bai ce ba, mu da mun haɗi hakkinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wannan na shugabanni ne. Fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Haka muna kira gare su kuma muna haɗa su da Allah, muna tabbatar musu Allah sai ya tambaye su akan wannan kisan gilla da aka wa musulmi, da wannan alƙali ɗin Mejo Janar da aka kashe, da an ɗauki mataki, an fa kama su fa, ba wai ba a kama su ba, da an ɗauki matakin da ya kamata, kai da kana ganin wannan abin zai sake faruwa? Kai kana ganin da wannan abin zai, rashin ɗaukan mataki ne saboda munafuci irin na siyasa, wannan shi ya kawo wannan. Muna fatar ya Allah, wa'annan shugabanni Allah ka ba su ikon yin daidai. In babu, ya Allah ka canza mana su da wa'anda suka yi su zama alkhairi. Allah ka canza mana su da wanda ya zama alheri. Abin da faɗi daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shahi cikin zukata ya gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.